Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ciwon ƴa mace. Shirin ciwon ƴa mace, idan ba ku manta ba, shiri ne wanda yake tattauna al'amura waɗanda suka shafi mata, ‘yan mata, zawarawa, iyayenmu mata, tsofaffi a cikin gida. A koda yaushe shirin ciwon ƴa mace yana tattaunawa ne akan wasu al'amura waɗanda suka shafi mata, waƴanda muke so matan su ji kuma su gyara. Domin duk abinda ya shafi ‘yar uwarka mace ai ya shafe ka. To kuma mu kuma ba ma so mu ringa jin ana cewa mata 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 sun yi kaza, sun yi kaza. Kullum so muke mata su gyara al'amuransu. A yau ma a cikin shirin muna tare da
Minafa Yusuf.
Malama Fatima, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sanyi?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To, yau a cikin shirin muna tafe da wani al'amari ne mai girma wanda an daɗe ana ta magana a kan shi. Kuma mata har yanzu ban san meye dalili ba, matan har yanzu sun kasa gyarawa. Tun ba yanzu ba, tun can baya zaki ji ana cewa mace ta kashe mijinta, wata ta soka mai wuƙa, wata ta watsa mai ruwan zafi, wata ta bashi guba. Irin dai wa'innan abubuwan suna ta faruwa tuntuni, kuma ana ta jan hankalin matan, amma ban san me yasa sun ƙi dainawa ba. Malamai suna nan kamar za su je su aro baki, saboda me? Saboda su gaya ma mata su ji. Mata sun ƙi dainawa. Yau in kika ga wannan, gobe za ki ga wannan. Yau in kika ga wannan, gobe za ki ga wannan. To wannan dalilin ne yasa na ce to gara mu zauna a kai mu ma mu ɗan tattauna a matsayin mu na mata, don mu gaskiya ba ma so mu ji ana cewa kullum mata mata sun yi kaza, ana zagin mata.
Gaskiya kam.
So in aka zage ki ke kaɗai, mu an zage mu ne mu duka.
Haka ne.
Saboda in aka ce mace, to duk mace mace ce. Ko babba ce ko yarinya ko tsohuwa, duk dai. Saboda haka muna so dukan mu mu gyara, mu gudu tare mu tsira tare.
Mu tsira tare.
Malama Fatima, me kike gani yana kawo wannan yawan kashe-kashen da mata suke yi?
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Abu na farko, abin da ke kawo wannan, zan iya cewa kishi ne da mata suke yi da ba su iya controlling kishi ɗin. Za ki ga mace tana tare da mijinta, maybe wani abu ya haɗa su, maybe ya kinkimo maganar aure. Da ya kinkimo maganar auren
Ke fa kin girmama saboda kin ce ya
kinkimo maganar auren.
Wato kina jin yadda mata suke ji a zuciyarsu aka ce yau mai gidanki zai yi aure.
Aure. So ya kinkimo maganar auren. So ita kishin da ba za ta iya ta bari wata mace ta raɓe shi ba yake sa ta ta yi irin wannan abun da ya kai har da kisa. Ba ma wani sa'in ma za ki gani shi mijin ma yana da auren, amma sai ki gani ita amaryan ne ko uwar gidan ne, saboda kishi. Za ki ga wata sa'in ma shi mijin na ɗakin ɗaya daga cikin matan shi, za ta ɗiba ruwan zafi ta watsa mashi saboda kishi, hauka. Kishi halal ne, amma aka ce kada ka yi kishin da tunani ba za ta ɗauka ba. Kishin da zai wuce gona da iri. Ni in ni mace ce, ai akwai kishi kala-kala. Akwai zafi idan namiji ya ce zai ɗauko. Kai ko kana tare da saurayi ne ya haɗa ka da wata budurwa, kana jin zafi, ina ga mijinka da kake tare da shi ya kinkimo maka maganan aure. A lokacin ni in ni ce macen, a lokacin sai in zauna in duba kaina in ce, to me na gaza? Walau maybe bana kwalliya ne, ko kuma abinci ne ban iya ba, ko tsafta ce ban iya ba. Sai in zauna na ma kaina faɗa in gyara ɗaya daga ciki. Idan ko har Allah ya sa da cewa a duniya sai yayi auren, wallahi tallahi zan iya zama da matan nan mu haɗa kanmu tare da shi. Ba dai duka duk akan shi ba ake yi ba, farin cikin ba ne ba, sai a zauna tare. Ita wacce ta zo, sometimes ma sai ki gani ba ta cikin gidan ba ne, ta wajen ne take ja haka. Amma duk da haka, idan dai mace na jin kishin nan, ta rungumi Ƙur'anin ta ta karanta, ko kuma ta rungumi sallayan ta akan sallayan ta ta tasbihi, tana addu'o'inta, Allah ya yaye mata wannan kishi ɗin. Amma ta ce za ta ɗauka hukunci a hannunta, ta ce za ta kashe shi, to ta sani fa in ta yi yunƙurin kisan nan ko kuma har ta kashe shi ɗin nan, dukkan zunubin da yayi a duniyan nan zai koma kanta ne, kuma ladanta ita kuma a kwashe a bashi. To da wanne za ta ji?
Subhanallah.
Allah kaɗai ya san zunubin da yake, don dukka bawa suna aikata irin wannan abun, sai dai kawai daidai na wani yafi wani.
Laifi.
To a lokacin da zuciyarki take bata cewa ai gwamma ta kashe shi kowa ya rasa, in ni ne.
Gwamma in ce mashi ya sake ni, duk da dai shi ma dai furta maganar sakin nan ba daɗi. Gwamma na ce ya sake ni da in je ina aikata abun da in je in aikata abun da zan dinga cewa da na sani.
Ya fi sauƙi da kisa.
Kuma da na sani ƙeya ce. Da na sani abu ne da ma ba za ma ta taɓa iya ta gyara shi ba ne.
Sosai.
Akwai wani bidiyo da ke trending. Ita wannan ma da aka ce an ce shi saurayinta ne, an ce kuma ɗan uwanta ne, an ce an ce an ce an ce. Ba a san asalin labarin ba. Kuma na aka ce ta mijinta ya fito fili ya ce wai tana yawan ɗaukan wuƙa. Dan an taɓa hira da ita, ina ga a Arewa 24 ne aka yi hira da ita, ta ce depression na damunta. Depression, damuwa. To meye damuwan da ke damunta? Akwai damuwan da Allah ba zai iya yaye mata ba ne?
Babu.
Babu damuwa. Aka ce wannan guy ɗin an ce yana zama da ita, ko ya ce zai yi aure ne? Allahu a'lam, ni ban san asalin story ɗin ba. Amma yanda na ji an ce wai ya ce wai zai yi aure ne. Ya kai da har ta kashe shi.
Ta kashe shi.
Ta kashe shi har lahira. Amma abin duba a cikin wannan bidiyo ɗin, lokacin da ta tashi ta tafi Saudiyya, ba a ganta tare da mijinta ba, sai tare da shi. Kuma an ce wai saurayinta da ya zo yana zama da saurayinta ne da ya zo yana zama da ita. Aka ce kuma abokin sana'anta ne, business tare.
Suna business tare.
Ya zo yana zama da ita. Kuskure na farko da aka yi, ba muharraminta ba ne ya zo yana zama a cikin gidanta. Duk wani shigan da za ta yi, duk wani abincin da za ta ci, ba a ce kar ta yi ihsani ba, amma gidan aure daban ne. Ko ɗan uwanta ne ma, a ce cousin ɗinta, bai kamata a ce wannan baligin namijin ba ya zo ya zauna a gidanta.
Sosai.
Shi ma yana da laifi.
Ƙwarai.
Allah dai ya ji ƙanshi.
Amin.
Amma dai kuskure na farkon da aka bari, ko sanda yake zama a cikin gidanta har ya ɗauko har aka zo da ana sa'insa tsakanin miji da mata da ita da ake yin sa'insa. Ya kamata wani babba daga ciki ya duba cikin al'amarin ya mashi faɗa. Ko da aka ce bai da lafiya, ai akwai gurare da yawa da zai je.
Wannan gaskiya ne.
Ita gidanta asibiti ne?
Ina.
Ni ban san gaskiyar maganan ba dai, amma dai yanda aka ce haka ne nake faɗi. Dan ni bana wurin, bana kuma son Allah ya tashe ni shaida gobe kiyama. So kin gani irin wannan
Ni kaina na ji wannan maganan, kuma na kalla wasu videos wanda mahaifin shi ya yi bayani da kanshi da bakin shi. Na cewa shi yaron ba dai ɗan uwa ba ne gaskiya na jini ko kuma wani ɗan uwa makusanci. Duka a cikin bayanan su ba haka ba ne. Kawai dai kamar yanda ke ɗin kika ji kika faɗa, to haka ɗin ne, abokinta ne suke kasuwanci tare, kuma har zama mijinta ya ba da dama ya zo ya zauna. So ita ta nema, mijin kuma ya ba da dama ya zo ya zauna a cikin gidan a tare da su. To kuma idan tafiya ta tashi sukan yi tafiya tare, su je nan, su je nan, su je nan tare. To ina ganin duk abin da aka ce an saki dokar Allah, to dole ne za a sami wani abun da zai shigo wanda zai gigita hankalin mutane.
Gaskiya. Haka ne.
So in Allah ya ce ka bari ka ƙi bari, to ranar da ya tashi jarabtar ka, to wallahi gaba ɗaya sai ka rasa ma a ina kake. Saboda an ce ka bari, kuma Allah ya riga ya shimfiɗa dokokin shi ai. Ya shimfiɗa. Har Allah ya faɗa cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa Allah fa ya farranta farillai. Sa'annan me sai ya ce kuma kada ku sake ku wulaƙanta wannan farillan da na farranta. Sa'annan kuma Allah ya sa iyakoki, dokoki kenan. Ya ce kuma kada ku sake ku tsallake dokokin da na sa. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan me? Sa'annan kuma har ya zo ya halatta muku wasu abubuwa. Ya ce ku yi shi. Sa'annan ya zo ya haramta muku wasu abubuwa. Ya ce ku bari. To me yasa mutane suke tsallake iyakokin Allah?
Wallahi.
Sa'annan wannan farillan da Allah ya shimfiɗa ya ce ku yi, sai ku kuma ƙi ku kamar yadda ya ce kar ku wulaƙanta su, wannan kamar an wulaƙanta ɓangare kenan ni na aure a ganina.
Haka ne.
Tunda in baka wulaƙanta ɓangaren aure ba a ta ɓangaren mijin kenan, saboda shine mai ba da umarni, shine mai ba da doka, shine zai ce a yi, shine zai ce a bari. A addini ai shi aka ba girma, aka ce kuma ko meye shine za a bi. To kin ga inda bai ba da dama wancan ya shigo cikin gidan shi ba, to ina jin abun ba zai kai haka ba.
Gaskiya da ina ga ba haka ba ne. Amma da yake dai zai faru Zai faru amma gaskiya
Da zancen ba zai kai haka ba. To amma da ya bari ya ba da dama ya shigo cikin gidan shi, kuma har yake bari wani namiji ba muharraminta ba, ba wanta ba, ba ƙaninta ba, ba babanta ba, zai ɗauke ta ya tafi ya tsallake ma ya je wata ƙasa tare da ita.
Ba komai nata ba fa. Najeriya ya je wata ƙasa.
Bayan fa an riga an gaya mana cewa kada mace ta sake ta tafiyan kwana 3 Ba tare da muharraminta ba. Kada ki sake maki, an ma hana, saboda shi Allah da ya halicce mu ya san su waye mu, ya san cewa me za mu yi, kuma ya san cewa idan bai sa mana sharuɗan ba, to kila akwai wasu abubuwan da ba a so su ta biyo baya. Sai aka hana, aka ce kada ku yi kaza, ku yi kaza, kada ku bi can, ku bi can. To wannan sanadiyan ina ganin tsallakewa har za a bari ka bar matarka ta tsallake ta tafi wani wuri, maybe saboda kana son ta ko baka son ɓacin ranta ko kuma kana da wani ƙudurinka na daban. Domin kin san ranar mun yi wani program akan akwai ma mazan da suka zama su da yus ne, ba sa kishin mata. Zaka iya ɗaukan ma matanka ka ba ma wani ya je ya yi amfani da ita, ya saduwa da ita, ya menene. Wani ma zai ɗauki matan ya je ya kai ta ta je ta ringa zina.
A biya shi.
Ana biyan shi kuɗin shi, mijinta ne amma. To yanzu har ma wani abu, ko in ce matsayin mu yanzu ya kai wannan matsayin. To ina ga irin wannan rashin dokokin ne ya kawo har aka zo aka faɗa cikin wannan hadafin.
Kuma malama ko akwai wani Hadisi ne, I think, da ya zo aka ce mace da namiji ba su zama kai minti 2, bai kamata a ce mace da namijin da su ba muharraman juna ba ne su zauna, na ukun su sheɗan ne.
Tabbas.
To a ce a rana farko ka tsallake, ba abin da ya faru. Rana na biyu ka tsallake, ba abin da ya faru. Rana na uku, kai komin tauhidinka, dole sai sheɗan nan ya taɓa.
Sheɗan zai shigo ya ringa ya ringa taraddadi a cikin zuciyanka ne.
Sai ya taɓa zuciya. Ni ba wai ina zargin su ba ne, Ni ba ruwana da zargin su, amma dai abin da aka ce ne ba muharramin ta ba ne, ko ba mu san me ya faru ba. Da an ce an yi kokowa, kuma su kawo kan ba so ɗaya ba ne, Allah kaɗai ya san me ya faru tsakanin su. Ta zo ta ce eh da gaske ta kashe shi, kuma daga baya ta zo ta ce ita ba ita ta kashe shi ba. An zo ana ta jita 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 jita. To ni dai abin da zan ce ma mace, mata ƴan uwana, ni ban yi aure ba, amma kuma kowane mace Allah ya sa mata ai kishi. Dole ne akwai wannan kishi ɗin nan. Ni ko malama ko in mijina ya ce zai sake aure ko, misali a haka ko, zan ce to Allah ya sanya alheri, amma da Allah da Annabi ka ɗan bani in je ɗan wani gari ma, ko ba ma ƙasan waje ba ne, in je na yi sati 2 a wurin ni kaɗai, ka ban kuɗi, kin gane, in je in hutawa na. Na sati 2 kawai dan dai kishin zuciya ta sauka, kin gane, akwai kishin ya sauka, in je in kwanta in yi bacci na, in tashi, in ma kuka zan ci in ci kukan ni kaɗai, kina ji malama, sai na dawo.
Me yasa?
Amma ni ba zan so abin da zai zunubi ne kai kisa. Kisan Babban zunubi ne kai kisa.
Babba ma. Gaskiya.
To idan lokacin da zuciya na yana ra'ayi raya min da in kisa, da ana da Annabi ka sawwaƙe na tafi gidan mu in zauna.
Yafi.
Gwamma duk da shi ma ba daɗin ji.
Yafi kan dai ba daɗi, amma yafi da da kisa.
Ka sawwaƙe min in je, tunda Allah ya ga zuciya na, abin da zuciya na ke raya min ne, kashe su dukkan su gabaki ɗaya. Akwai wanda ranar auren, ranar daren farkon da zai shiga, yana ɗakin amaryar ta kwara masu wuta, ta kwara wuta, ta banka wuta, ta ƙona su, suka mutu ƙurmus. To wannan kuma gobe sai ta tashi ba kunya ba tsoron Allah ta ce ma Ubangiji ne.
Gaskiya kam. Wannan abun yayi muni da yawa.
Ta ce ma 'ya'yanta me? In an zo neman 'ya'yanta ce uwarki da ta yi kisa, Allah kaɗai ya san ki ta ɓata ma yaranta suna.
Ba ma wanda zai aure ta sai dai wanda bai sani. Kuma irin wannan tabon baya gogewa.
Bai goge.
Har jikoki zai bi.
Wallahi har jikoki.
Har jikoki. Saboda ai irin wannan tabon ba zai taya ma zai ɓace ma a cikin zukatan mutane, baya ɓacewa.
Ba zai taɓa Kana damfara zaka je ka aure yarinyar wacce ta taɓa kashe baban yarinya, za a ce kai gidan nan zaka je, mamansa ita kashe baban. Ba daɗin ji. Kai kuma yaron da baka san hawa baka san sauka ba, an shafa maka baƙin fenti.
An shafa maka Sosai. Tabbas.
To mata su ba su yi la'akari da wannan. Ni yanzu ma kishi ma bata taso ba, kishi wai da miji zai auro, kishi ki je ki nema kuɗin ki. Kina samun kuɗin ki ai shine.
Shine babban magana.
Kina samun kuɗin ki yana shiga, malama, ina ta kishi.
Wannan
In samu kuɗi na in kula da yara na in akwai yara.
Tabbas. Wannan gaskiya
Ai shi kuma shi da matar shi ne su karata, ai ba akan ta, an ce wai mun da mun sa wace ba akan ta za ta zauna ba.
Ne. Sosai kuwa.
Kowa da inda za ta, ko da kuwa gida ɗaya suke. Kowa da irin, kowa da ɗakin shi, kuma kowa da halin shi zai zauna.
Kowa da ɗakin shi. Wannan gaskiya ne.
Idan kuma wata sa'in mazan suna aure ba wai don kin gaza ba ne. Kawai ƙaddara ce ta riga ta rubutacce ne sai ya auren.
Allah ya riga ya rubuta.
Sai ki haƙuri.
Da yawa akwai matan da ba sa gane cewa idan mutum zai yi abu, ba sa gane cewa fa ai abu ƙaddara ne. Allah ya riga ya ƙaddara ma wane zai yi kaza, zai yi kaza a duniya. To kazan nan fa Allah ya riga ya rubuta shi, ke baki isa ki je wancan littafin da Allah ya rubuta ki ce za ki goge shi ba. Abin yana nan a rubuce, kuma Allah ya riga ya rubuta a littafin ƙaddara abin zai faru da wane.
Haka ne.
To idan ya faru sai ki ɗauka cewa ai dama rubutacce ne daga Allah, saboda na farko ba ke kika halicci wani ba. Ke kanki ba ke kika halicci kanki ba, ba za ki iya yi ma kanki komai ba sai abin da Allah ya miki. To haka shi ma wani ba za ki iya mishi komai ba sai abin da Allah ya mishi. To idan kika ga wane ya ɗauko kaza ya yi, to ki yadda cewa Allah ne ya ƙaddara tsakanin wani mijinki da wance akwai aure a tsakani. Ke ma kamar yadda aka ƙaddaro tsakaninki da shi akwai aure, da ai ƙila bata san shi ba ta aure.
Bata san shi ba ta
Sai ƙaddaran ta zo ta haɗa su, sai aka aure juna. To yanda ƙaddara ta haɗa ku da ke da shi kuka aure juna, haka za ta haɗa shi da wata wanda still Allah ya ƙaddara ita ma za su zauna tare. Allah zai ƙaddara sai kiga wata ran ke kina zaune sai aka ƙara kawo wata. Za ki ga wata ma ba ma a gari ɗaya suke ba, wani gari, ita tana can garin bata taɓa jin labarin shi ba, bai taɓa jin labarin ta ba. Sai ki ga wani abu ya zo ya haɗa, ko tafiya ko wani abu, kawai sai ki ga an haɗu a hanya. Allah ya riga ya ƙaddara. Sai ki ga an san juna, sai ki ga kuma aure ya zo ya shigo. To idan dai har nakan ga idan dai har mata sun yi imani da ƙaddara, duk wanda kuma ya yi imani da Allah da ranar lahira, ai dole sai ya yi imani da ƙaddara. In dai har mata cewa sun yi imani da ƙaddaran nan, mai kyau ko mara kyau, to ya kamata a ce in kika ji mijinki zai yi aure, to ki yadda cewa Allah ya ƙaddara. Kamar yadda ya ƙaddaro miki zaki aure shi da baki san shi ba. To haka Allah ya ƙaddaro mai zai aure wata wacce bai san ta ba. Kin gani? To in mutum yana sa irin wannan a ran shi, wallahi zaki ga sai a zauna lafiya.
Wallahi kuwa akwai wata ma da ita take haɗa ma mijin akwatin aure.
To kin gani?
Bata shafa ma kanta salama ba.
Lafiya ƙalau kuwa.
Lafiya ƙalau ta shafa ma kanta salama. Ni fa ko daman kishi ke jawo wannan ƙone-ƙonen da wannan. To idan dai mace za ta iya danne kishinta. A kishinta, ni fa in zan yi kishi na ko kishi na ya zama a girki na, a jikina, A abin da kalamai na shine zai zama kishi na.
Da kyau. Kishin masu wayo kenan.
Idan da bana yi, zan ɗaura daga nan. Shi mijin zai ga canji ai. Zai ce "Oh to na mata kishi ai ta canza."
Sosai sosai.
Shikenan za a samu salama.
Sai ki ga an zauna lafiya.
Sai dai in dai shi bai da adalci, kuma idan mijinki bai da adalci ba a ce ki kashe shi ba.
Tabbas.
Ki mashi wa'azi. Idan bai ji ba babu dole.
Akwai manya ma.
Akwai manya.
Akwai manya.
In bai ji ba ba dole. Ni fa ina ce mace da ta kashe mijinta gwamma ta fita. Ta yi zauranci ake cewa ko ya Zawarci.
Ya fi. Zawarci.
Gwamma ta fita da ta kashe miji. Ai kuma a ce mata ba ta da aure da a ce ita ta kashe mijinta.
In ta fita ai za ta samu wanda zai aure ta. Amma idan ta yi kisa, wa zai aure ta?
Ba wanda zai aure ta. Kuma yan masu yan hukuma yanzu za ki ga a ce mace ta kashe mijinta, sai ki ga ta tafi tana rayuwanta lami lafiya. Ba za a ɗauka hukunci ba. Ko da yake hukuncin mai sama na nan zuwa.
Yana nan zuwa kam tabbas.
Yana nan zuwa.
Ina jin ma dalilin da yasa matan suke ƙara azama da samun ƙwarin gwiwan su yi kisa. Wance ta kashe, me aka mata?
Ba abin da aka
Wance ta kashe, me aka mata? To ni ma idan na yi, ai gidan yari ne zan je in fito. Ba shi kenan ba abin da suke tunani suke taƙama da shi kenan.
To, ita 'yar gidan Tanko ta yi kisa tana tunanin Tanko ne zai tsaya mata?
Ina fa Tanko ba shi da wannan ƙarfin.
Idan gidan Abubakar ya in ƴar gidan Abubakar ta yi ta ci lafiya, ke ƴar gidan Tanko ko ƴar gidan Bala ce za ki je ki yi?
Ba za Ina, ba za ki ci lafiya ba kam.
Duka dai wannan dai kuma malama dai ko kishi ne. Kishi halal ne, amma akwai yanayin da mutum zai sarrafa kishinsa. Idan kina kishin mijinki, ki fara da kanki in ke ce kika gaza. In kuma ba gazawanki ba ne, ki yi kishi ɗin, ba kika ki kishi ba, amma zaki kin san yadda zaki ki maintaining kar ki yayi yawa, kada kishin yayi yawa. Wasu matan ba su iya controlling kishin su ne. Sai ka ce an yi maza don su kaɗai ne. Kuma an ce ka su aure huɗu.
Tabbas.
Tun kina yarinya ya kamata ki saka a ranki. Namijin mijin mace huɗu ne. Ko da yau ni babana matan shi ɗaya ne. To ba lallai ba ne ni in aure in ce mijina ni kaɗai zai zauna da dan babana ya zauna da mamana ɗaya. Ba lalle ba ne in ce ni na saka a raina miji da zan aura namijin mace huɗu ne. Na riga na shafa ma kaina salama. Kawai sai dai shi namiji ya yi adalci. Shi ne dai kawai.
Shikenan, shi ne magana.
Amma zaki zo ki sa kishi ki kashe kanki, ki kashe rayuwanki a duniya, baki gyara duniyanki ba, baki gyara lahiranki ba. Saboda ɗa namiji, ban ce su ba, an ce su ba, me ake cewa wannan Hausa, ba ƴan goyo ba ne, amma ba duka aka tsara aka zama ɗaya ba. Kin san wa'insu suna cewa ya za a yi na taso da wani kaza bai da wani, bai da komai, yanzu ya zo ya yi kuɗi, shine zai zo ya aura. To wallahi da ita ta ci shi ma ya ci, gwamma dukkan in kashe. Wata za ta ga ta bunka ma ita kanta da mijin da matan da ya aura wuta saboda kishin banza da wofi. Ni a kullum tambaya na a nan, Me zaki ce ma ubangijinki?
Shine babban magana.
Me zaki ce ma ubangijinki idan ya tambaye ki?
Wannan
Menene dalilinki? Akan ɗa namiji?
Ba wani dalili.
Akan kishi?
Zuciya ce kawai da shaiɗan lokaci ɗaya zai iya a cikin saƙon ɗaya zai ƙullo miki wani abu. Sai ka ga lokaci ɗaya wata cikin minti ɗaya ta ƙulla abin da za ta kai har ƙarshen rayuwanta tana da na sani.
Wallahi.
Wata rana mun je gidan prison. Muka shiga ɓangaren mata. Wannan me tayi kaza, wannan me tayi kaza. Daga ciki akwai wadda ta kashe. Don lokacin da muka ga akwai wata wadda muka gani ga ta gwanin ban sha'awa, mai kyau ce, mai to me ya kawo ta wannan? So ni gaskiya da na je ma aka ce malama ki ɗan yi musu nasiha, ai sai na zauna nake ta kuka. Ni kallon su nake kawai, sai jikina ya sanyi na zauna. Sai nake ta kuka na kasa yin magana. Sai daga baya na ci kuka na gaji. Sannan sai na fara magana. Me wannan ce wai ita ana tunanin ma to a tambaya waɗanda suka ɗan yi ƙananan laifi a samu a fitar da su. Muna tambaya aka ce ai wannan ta kashe kishiyanta ne. Tsananin kishi. Kin san me shekaranta 12 a wurin. Kai, na kalli matan nan na ce kai, abin ba dai daɗi. Na ce yanzu tsakaninki da Allah ke da kika zo kika yi wannan aikin, shaiɗan ne ya ribace zuciyanki a cikin minti ɗaya ya sa miki wani abun da gashi zaki zo har ƙarshen rayuwarki kina da nadama.
Wallahi.
Yanzu da kika kashe kishiya saboda wa kika kashe? Saboda miji. Na ce yanzu ina mijin yake?
Ya tafi gida.
Ya zo tare da ke yanzu kuna nan a tare da ke da shi?
Wallahi. A duniya fa ma kenan.
Da kika yi wannan abin kina ganin saboda shi, to yanzu an tsame ki daga wurin shi an kawo ki nan an ajiye. Ina ƴaƴanki?
Suna can suna rayuwarsu.
Suna can. Ina iyayenki? Suna can. Ina ƴan uwanki? Su ma suna can. To yanzu wannan abin menene to ke meye yanzu ma wane daɗi kika ji a yanzu?
Babu fa.
Kin ga yanzu tun da kika yi abin nan har ƙarshen rayuwarki nadama ce za ta biyo baya. Saboda ita an ma zaunar da ita, ita ma a nan ma za ta ƙare rayuwarta ma ita ba ma fita.
Fita.
To yanzu wane daɗi A duniya ma kiga ƙuncin da kika shiga da wata irin takura da damuwa, balantana kuma ki koma wurin ubangijinki ki kuma je ki fuskanci wani abu kuma can wanda shi baki taɓa jin shi ba ma baki taɓa ganin shi ba.
A duniya ma fa kenan fa.
Wallahi matan ta fashe da kuka.
Ai dole.
Nace ya kamata mata hankalin mu ya daina ɓacewa akan maza. Saboda kin taɓa jin wani namiji ya zo ya kashe wani namiji?
Mace.
A'a, saboda ke?
Ko ya kashe rival ɗin shi.
Ya taɓa maza suna yin haka? To su suna da hankali, mu ne mahaukata? Mu ne ba mu da hankali? Ya kamata a ce mu ma mu shiga hayyacin mu, kar ki ce zaki wai kashe rai saboda wani. A'a, ki yi haƙuri, duk abin da ya same ki komai ya miki tsanani ya miki zafi. Ki duba Alƙur'ani mai girma ki ga me Allah ya ce a kai. Ki duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me manzon Allah ya magana a kai. Sai ki ga ashe ma duk duniya abun ne ma mai sauƙi ne ma.
Wallahi.
Kwana nawa ne ma zaki tafi ki bar duniya? Ki zauna da kowa lafiya saboda me? Saboda da zaran an ce yau wance fa ta mutu shikenan. Kin tafi kenan. Duk abin da kika yi a nan duniya mai kyau ne mara kyau ne, kina zuwa kabarinki da shi zaki ci karo. Yana nan yana jiran ki. Saboda haka mata gaskiya ya kamata su dawo cikin hayyacinsu su daina irin wannan. Ban sani ba ko kina da wani jan hankali.
Ni jan hankalin da zan yi shine in ce masu an san kishi halal ne, amma dan Allah dan Annabi ku rage kishin nan, ku dinga yin kishin ku da hankali, ba wai kishi anyhow ba malama. Duk abin da aka ce an halarta kar ku sake ku ce za ku haramta, kamar dai ai kun haramta ne. Saboda haka kisa ba shi ba ne mafita. Saboda haka in kunne ya ji gangan jiki ya tsira.
A duka duka a nan za mu ja labulen wannan shirin, madadin Fatima Yusuf da muka tattauna tare da ita, a shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Ibrahim Sani da ya riƙe mana kyamara, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Basira Shitu, nake cewa ku ci gaba da bibiyar wannan shirin. Mun gode.